Wallahi mutanen gani su ne ka bin mu suna kakkashewa. Ko wanga sati wanda ya wuce sai da sun ka zo sun kashe mana mutane da dama.
Da yake nan garin akwai sojoji waɗanda an kai rannan an kashe wani, an ka ce su taso, suna tasowa an ka miƙo hanya, ni nan komi na ban ɗauko ba.
Wasu daga cikin mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ke fama da hare-hare a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, waɗanda kuma suka yi tattaki suka datse titin Gusau zuwa Sokoto domin su nuna rashin gamsuwarsu da abin da ke faruwa, su kuma tursasa ma hukumomin da abin ya shafa domin su ɗau matakin kawo ƙarshen matsalar. Suka ce 'yan bindiga sun ɗaiɗaita su, sa'annan suna kai musu hare-hare ko da yaushe. Saboda haka ba za su bari kowace mota ta wuce ba har sai an ɗau ƙwararan matakin kare rayuka da dukiyoyinsu.
Tun daga Bingi take ƙasa sun ta habun ba wani abu, ga ruwa ba ɗinka sai abinci za ta ci abinci ba abinci ba wani abu.
Eh, akwai wanda tun cikin dare yana wurin gaba ba lokacin fita, dole abin nan kaga an cutar da mutane da dama.
Wasu daga cikin matafiya da kuma suka kwashe sa'o'i suna jira a wurin sun bayyana rashin jin daɗinsu da lamarin, suka kuma yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su kawo ɗauki domin sauƙaƙa ma jama'a.
Kira na gwamnati da taimaka masu, ta kawo masa agaji. Duka gaba ɗaya muna cikin da waɗanda aka kashe ma mazaje. Ƙananun yara, masifa, manya haka. Mutum yana son mijin shi, a raba shi da shi, a raba shi da gidan shi, dukiya a kore. Shin me za mu ji ga rayuwarmu?
Don Allah a taimaka, a dibi talakawa da ido. Gashi noma na zuwa, ba magana zama gida balle a zo a ce noma za a yi.
Wannan lamari dai ya jawo dogayen layukan motoci da matafiya a kowane ɓangare na titin, masu jira a sasanta kamin su samu hanyar wucewa. Sa'annan akwai jami'an tsaro a wurin domin tabbatar da ganin cewa ba a kuntata ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a yayin zanga-zangar. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,